تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sake saduwa a wannan Madina Juma'a 30 ga watan Jumada Ula, shekara 1447 sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa Madina, wanda ya da 21 ga watan 11, shekara 2025 miladiya. Wannan masallaci da hukuma da ci gaba da tafsiri a littafin mai albarka Bulugul Maram min Jami'in Islam. A yanzu muna cikin babi na biyar wanda yake magana kan at-targhib fi makarim al-akhlaq, kwaɗaitarwa dangane da ɗabi'u kyawawa. Mun tsaya kan hadisi na 1651 a darasin da ya gabata, kai da hadisin da ke farkon littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan 1652. Za mu tashi kan na 1652. Yace wa Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم لا تسعون الناس بأموالكم ولكن ليسعهم منكم بسط وجه وحسن الخلق. أخرجه أبو يعلى وصححه الحاكم. وعن حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال أن كان في النايج Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innakum tabbasu la tasa'una nasa bi amwalikum, ba za ku taɓa iya game mutane da kyautatawa ku ta hanyar amfani da dukiyar, ma'ana dukiyar ba za ku iya da ita ku sayi dukkanin soyayyar mutane ko zukatan mutane da ita ba. Duk yadda kake da kuɗi ba za ka iya wadatar kowa da kowa da kuɗi ba. An fahimci magana a dunkule? Duk kuɗinka, duk kyautanka, ba za ka iya sayi mutane duka da wannan kyauta ta ka da kuɗinka. Shi ne ma'anar magana. Amma sai manzon Allah ya ba da wata hanya mai sauƙi da za ka iya siyan zukatan dukkanin mutane da kake mu'amala da su kuma a sauƙaƙe a araha. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce walakin sai dai li yasa'ahum minkum basdul wajhi wa husnul khuluq, sai dai sakin fuskar ku da kyawawan ɗabi'u ya ishe su ya yalwace su. Waɗannan abubuwa guda biyu in Allah ya azurta ka da su, sai ka ga ka samu soyayyar mutane da kake rayuwa da su ba tare da kana da sisi ba. Idan kana yawan kana sakarwa mutane fuska, sannan idan Allah ya azurta ka da kyakkyawan ɗabi'a, ma'ana kana haƙuri da rayuwa da mutane, kana gaskiya da su, suka gane kana da amana, suka gane kai mutum ne wanda yake adili, mutum ne mai alkawari, suka fahimce ka cewa Allah ya sa kai ɗin ka zama mai kyawawan ɗabi'u, to da waɗannan sifofi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kaga ka gane mutane kowa na son ka ba tare da sisi ka bar shi ba, ba tare da ka ce da shi ba, ba tare da ka kai shi Maka ko ka sai mai mota ko ka ba shi jari ba, sai ya yana ƙaunar ka, sai ya yana son ka, sai ya ji kurjini ka, sai ka kai wani ne a zuciyarsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mai hadisi ke nuna mana sakin fuska yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Sannan kyawawan ɗabi'u gaba ɗayansu annabi ya nuna mana muhimmancinsu, wato ya fi ƙarfin duk abin da za ka kwatanta da shi na dukiya. Ɗan adam duk yadda ka kyautata masa in ka rera shi, idan ka ɗauka shi banza ne, yanzu da za ka ɗauka ainihin bawa mutum abu kyautata masa, daga baya sai ka zage shi, daga baya sai ya kai kana da irin gori, kamar gori kenan, sai ka goranta masa. To duk yadda ka kyautata mishi, wannan gori sai ya shafe wannan mai kyautar da alkhairin a zuciyarsa. A madadin yake ganin haskenka da mutuncinka da abun da, amma da ya ganka sai ya ji haushinka saboda me? Ka raina shi, baka mutunta shi ba. Amma dan adam ko baka bashi sisi ba, ka mai magana mai kyau, Ka saka mai fuska, ka nuna shi yana da daraja, yana da muhimmanci a gunka, sai ka ga da wannan kadai sai ka ka sayi zuciyarsa, sai ka ga yana ƙaunatar ka, sai ka ga kuma yana son ka, sai ka ga yana so ma alkhairi, sai ka ga yana kima dukkan fitina da sharri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan abubuwa suna daga cikin kyawawan ɗabi'u waɗanda shari'a take son mu nufinta. Na farko sake fuska, na biyu kuma su kyakkyawan ɗabi'a ɗin gurgun gaba ɗayansu wanda ba inda ba sa shiga, kamar yadda bayani ya gabata. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan hadisi akhrajahu Abu Ya'la, Imam Abu Ya'la ya fito da shi, wa sahahu al-Hakim, Imam Hakim ya ce hadisi ne wanda yake sahihi a cikin Mustadrak kansa, hadisi ne sahihi. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: المؤمن مرآة أخيه المؤمن. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Har yanzu hadisin Abu Hurairah ne, Allah ya kara masa yadda. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: al-mu'min, kuma mu'mini, mir'atu akhihi al-mu'min, madubi ne ga ɗan uwansa mu'mini. Mumini madubin mumini. Kamar yadda za ka ɗauki madubi ka dubi fuskarka, ba ko ka ga inda wani lahani a fuskarka ka gyara, ka ga in fuskarka ta yi kyau ta fita ba matsala, ka gode wa Allah. To haka mumini ya kamata ya zama ga ɗan uwansa mumini. Ya zama da duk sanda ɗan uwanka mumini ya ganka, to ya ɗau darasi. Abin da ake so kenan. Kar ka zama ɗan uwanka mumini zai ɗaga ido ya ganka, sannan kuma ganin sa ya same ya ji ainihin kai ka zama kamar matsala, ko ka zama mummunan abin koyi, ko kuma ka zube a jikinsa. Ka yi abubuwan da za a yi koyi mai kyau, mafhum, tare da kai. Ka yi abubuwan da za a yi koyi mai kyau tare da kai. Kar ka yadda ka sunanta abin da yake bashi da kyau har wani mai koyi da kai a haka, sai ka samu matsalar da baka yi tsammani ba. Ka sani cewa a matsayin ka na mumini, ko ya kake akwai wanda suke koyi da kai. Mun fahimta? Sannan bugu da ƙari, al-mu'min mir'atul mu'min, abin da ake so kenan ya kai ɗan uwa, sanda za ka duba, ka dubi wanda ya fi ka a addini a sama. In za ka ɗaga ido sama ka duba, to ka dubi wanda ya fi ka addini don kai koyi da shi. Ka dubi wanda ya fi ka kyawawan ɗabi'u don kai koyi da shi. Ka dubi wanda ya fi ka in a ɓangaren dukiya ne, wanda ya fi ka amfani da dukiyarsa a hanyar da ta dace don kai koyi da shi. Duk sanda za ka hangi sama da kai, to abin da ake so ka kalla kenan, abin da ake so ka mai da hankali a kai kenan. In waige za ka yi, to na kuma na ƙasa da kai ake so ka duba. Mun fahimta? A kullum na baya ake so ke dubawa, amma in za ka ɗaga idonka, to ka dubi abin da zai taimaki bunƙasuwar imaninka, bunƙasuwar kyawawan ɗabi'unka, bunƙasuwar nagartanka. Abin da ake so ka yi ta ɓangaren aiki, ta ɓangaren ruhi, mafhum, ta ɓangaren gabai, to wannan shi ake buƙata. Sannan kai kuma a kullum ka zama abin koyi mai kyau ga ɗan uwanka, kar ka zama mummunan abin koyi kana sunnata wa mutane mummunan abu. Kenan duk wanda kuka ga yana ƙoƙarin watsa ko dasa mummunan aƙida, yana dasa sako, yana ƙoƙarin koyar da ita, da ba a san ta ba sai ya zo da ita yana yaɗa ta ta kowace hanya yake amfani, ya zama abin koyi mummuna ke, ya zama ba wato ainihin sharri ga ɗan uwansa mummuni. A madadin ya zama abin koyi mai kyau, sai ya zama mummunan abin koyi. Wannan abu da mummunan ɗabi'a ce, hakan ba a son kasance haka. Abin da ake so shi ne ka zama mai abin koyi mai kyau ga ɗan uwanka mumini. Wannan shi ne abin da ake so. Duk sanda ɗan uwanka musulmi ya ganka, ya ga ayyukanka, ya zama da zai wato kwaikwayi wani abu ne kyakkyawa tare da kai, imma a salon magana, imma a salon sutura, imma a salon abin nan mu'amala, da dai sauran duk abubuwan da ainihin ya kamata a koyi da su a cikin mutane. Wannan hadisi Abu Dawud ya fito da shi da kuma isnadi mai kyau, wanda yake nuna mana yana daga cikin wato kyawawan ɗabi'u mutum ya zama abin koyi mai kyau. Kar ka manta kai kullum abin koyi. Idan kai magidanci ne, to kai abin koyi ne a gidanka, da matanka da ƴaƴanka, kai ne madubin su. Duk abin da kuma suna yi, za su ga kana yi, to ka sani su a wurin su abu ne mai kyau, abu ne abun yi a wurin su. Sannan idan kai mai gida ne a ma'aikata ko a ko'ina, to ka sani kai abin koyi ne ga yaran gidanka. Dole kai takatsantsan ka koyar da abu mai kyau.
Ta hanyar yin abu mai kyau. Idan kai shugaba ne, to kai ka zama abun koyi, abun buga misali, saboda talakawan ka su yi koyi da kai, ko saboda ƙananun ma'aikatan da suke ƙarƙashin ka su yi koyi da kai. Al-mu'min mir'atun lil mu'min ko li akhihi mu'min. Kar ka zama abun dubi ko mafi wanda kuma yake koyar da mummunan wato ainihin ba a tarbiyya, mummunan ɗabi'a, wanda wannan ba daidai ba ne, sai ka ga bayan naka laifin kuma ka faso laifin wasu. Allah ka tsare mu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. أخرجه ابن ماجه بإسناد حسن، وهو عند الترمذي، إلا أنه لم يسمي الصحابي. حديثي إلى عمر الله يقال ذاك يوسف قال دان عمر يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: al-mu'minu alladhi yukhaliqu an-nas, mu'minin da yake mu'amala da mutane, yake cikin mutane, wa yasbiru ala adahum, kuma yake haƙuri da cutarwarsu, su cutar da shi yayi haƙuri, su tauye masa haƙƙi ya haƙura, su ɗan taɓa mutuncinsa duk da yayi haƙuri, yana ne tare da su, bai kaurace musu ba. Khairun, annabi ya ce wannan mu'minin ya fi alkhairi min alladhi la yukhaliqu nasa, akan mu'minin da ya kaurace wa mutane, ba ruwansa da kowa, shi bai mu'amala da kowa, harkan gabansa kaɗai yake yi. Wala yasbiru azahu, kuma ya zama shi ba a masa yayi haƙuri, kana taɓa shi zai taɓa, ko da shi ba zai taɓa ba, amma in an taɓa shi shi bai haƙuri. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaya mana cewa haƙuri kyakkyawan ɗabi'a. Annabi na gaya mana mu'amala da mutane yana buƙatar haƙuri ko? Shi kuma haƙuri yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minin da ke haƙuri, yake mu'amala da mu'minai ɗan uwansa, yake haƙuri da wato laifukan su suke mishi, wannan muminin ya fi alkhairi kun Allah akan muminin da bai da haƙurin mu'amala da sauran ɗan uwansa mutane, sauran ɗan uwansa. Mafhum? Kenan ka killace kanka, ka ware kanka, ko ka zama kai kowa na tsoron ka saboda rashin haƙurinka. Wannan ɗabi'a ce a buɗe, ɗabi'a ce wanda ba mumini bai kamata su fatu da ita ba, bai kamata ya ɗabi'antu da ita ba. Don ka zama kyakkyawa ko mafi alkhairi cikin mumine, dole ka yi haƙuri. Don ka zama jahili mafi alkhairi cikin mumine, dole ka yi mu'amala da mutane. Shi mu'amala da mutane kansa in ka kiyaye, daga darajar bawa yake, daga darajar ka a duniya, daga darajar ka a Allah maɗaukakin sarki. Mafhum? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai mu'amala da mutane yake haƙuri da cutar wasu ya fi alkhairi fiye da akan muminin da baya mu'amala da mutane kuma baya haƙuri da cutar wasu. Kusan da aka ce kai an riga an shaide ka a al'umma ka da kake rayuwa, kai mutum ne wanda ba a maka ka bari, to daga nan zaka ga kowa na jayewa, kowa na takatsantsan da kusantar ka. Kowa zai ce ni ban son mu'amala da wani, wani kan ƙyale shi, wani bai da kyakkyawan hali, duk wani ai bai da haƙuri, wani kaza, wani kaza. Kar ka yadda a shaide ka da irin wannan wato ɗabi'u marasa kyau. Abin da hadisin ke nuna mana, kyawawan ɗabi'u shi ne a shaida ka wani akwai haƙuri, a ce ma wani in ka ga ya maka abu, to fa lallai kai din ka koyi, kowa zai ba da goyon bayan amma to haka ake so. Mun fahimta? Ya zama na an shaida ka duk wanda aka ga kana faɗa ko kana magana a ce wani an kure shi, to wannan haka ake so. Kai dan adam ne, dole ranka bai ɓaci, dole za a maka, amma me ake so? Ka zama mai haƙuri a mafi yawan kaso, watakila kashi 60 wurin mu'amalarka da mutane a shaida kana da haƙuri. Mun fahimta? Rashin haƙuri ka bai fi 40 ba ko 30 ko ma 20, 80, duk kana iya haƙuri. To haka ake buƙata. Wannan kuma shi daga darajar bawa a kuma Allah maɗaukakin sarki. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bawan da yake ko da mu'mini ne amma baya iya haƙuri da mutane. Rashin haƙuri da mutane ɗabi'a ce a zargi. Haƙuri da rayuwa da mutane da kuma yafe musu irin laifuka da suka mutum, wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda wato ba kowa ke iya shi ba. Allah ka azurta mu da haƙuri wato a dukkan lamura. Wannan hadisi Ibn Majah ya fito shi da isnadi mai kyau, sannan Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito shi, sai dai a riwayar Imam Tirmidhi bai ambaci sahabi da wato aka rawaito hadisi wanda daga gare shi zuwa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam a tashi riwaya. Shine ma'anar wala musamman sahabi. Wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khulqi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: Allahumma, ya Ubangiji, kama hassanta khalqi, yadda ka kyautata halitta ta, ka yi ta mai kyau, wa hassin khulqi, ya Allah ka kyautata ɗabi'a. Kenan akwai buƙata kyawawan ɗabi'u sai kai ta roƙon Allah ya taimake ka akan su. Sai kai ta roƙon Allah, kana yi kuma kana roƙon Allah ya baka juriya da dauriya. Wannan yana daga cikin irin addu'ar da ya kamata duk sanda ka dubi kanka, ka dubi madubi, irin addu'ar da ake wanda shine addu'ar kallon madubi ko? Eh, in ka ga madubi ka ganka Allah ya ka da kunnuwan ka biyu, Allah ya ka da idon ka biyu kuru suna gani, ga hancin ƙarami biyu, ga karan bata karye ba, ga labban ka duka biyu ba wanda ya fito, wataƙila haƙoran ka duk suna nan ba wanda ya zube. Mafhum? Fiskar ka tana nan yadda take, ba wani katon tabo da ya ɓata ma fuska. Allah ya kyautata halittar da ya kamata ka gode masa. Da ka sai ce: ya Allah, na gode yadda ka kyautata halitta ta, kai ni cikakken mutum da idanu biyu, fuska ta ga tana, duk wanda ya ganta ya ga fuskar ɗan adam, bai ga fuskar wani dodo ba, bai ga fuskar wata halitta ba. Ga halitta ta a cikin idanuna suna nan gare gare, suna gani saboda da lafiyar su, ga kunnuwa, ga komai. Ya Allah, ina kyautata ɗabi'a na ma haka. Abun dukkan fiska, idan ɗabi'a ya zama mummuna, wannan kyan fiska mutane ba za su gaishe ba. Kun gane jama'a? Ɗabi'a, munin ɗabi'a na ba ta kyan fuska, daina take da haske, daina take da kyau. Ba ko tun da kuma fuska take da duhu, kyawawan ɗabi'u na haskaka ta, na sa ta zama mai kyalli, mai sheƙi a idanun masu kallonta. Mun fahimci wannan? To dole bawa da ke ainihin roƙon Allah ya ba shi ko ya ainihin ƙara kyautata masa ɗabi'unsa. Sannan kuma sanda ka ga fuska ta, to lalle ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka. Akwai wani zaka ga babu idanu ko su ko da zai gani ma bai sani a fuskar take ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga wani ba a cikin darura, wataƙila ka ga gurgu, ko ka ga kuturu, ko ka ga makaho, ko ka ga mai kamfale, ko ka ga mai kunne ɗaya, ko ka ga wanda leɓɓansa nan an cire sai haƙora a gaba, kaga halitta na ba kyan gani ko? Manzo Allah ce ba wai da iya za ka masa ko duniya ba, a'a, abin da za ka ce, za ka ce: alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ko alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Abin da za ka faɗa ke ce Allah da godiya ya tabbata ga Allah da ya kare ni ga abin da ya jarabce ka da shi. Jarabawa ce ko in ka ga mutum makaho jarabawa ne, ba laifi yayi wa Allah ba, kai kuma ba wani ibada ka kai Allah ya baka idon ka ba, jarabawa ce. Ko in ka ga mutum da kunne ɗaya ko da wani ɓangaren sa a kankare ko da hannu ɗaya ko da kafa ɗaya ko yana tafiya ma ba kafafu, yana jamuwa ne a ƙasa, wannan jarabawa ce. Kai da Allah ya barka da halitta cikakkiya da kafafunka da hannayenka da komai, kai ma jarabawa ne. Daga za ka gode ko za ka yi amfani da wannan damar ka sami Allah subhanahu wa ta'ala. Daga duk sanda ka ga ma'abocin darura, ma'abocin matsala, ka gode wa Allah kai da ya kare ka, sai ka ce: alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bi. Godiya ya tabbata ga Allah da ya kare ni daga wannan jarabawa da ya maka. Wa faddalani min ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Ya fifita ni akan mutum da yawa da ya fifita. Inda za ka waiga kai a tsaye kake, wataƙila ciwon kai kake ji, wataƙila waye, wani yana kwance a gado, wani yana kaza, wani yana kaza. Allah ya fifita ka kan yawa cikin halittu. To sai ka gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Da ka haka kuma sannan ka ga halittar ka a cike a madubi, sai ka gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya maka. Ga halitta ka ga lafiya lau. Sannan hadisin abin da ya kawo shi shahid ɗinsa a wannan shine yake nuna mana duk kyawawan ɗabi'un da muka yi ta karantowa ana son mu ɗabi'antu da su, mu sifantu da su, fa sai mun haɗa da addu'a. Mu fahimta, sai ka haɗa da roƙon Allah, sai Allah ya taimake ka zama mai haƙuri, sai Allah ya taimake ka ka zama mai alƙawari, sai Allah ya taimake ka ka zama mai gaskiya, ba za ka yi ƙarya ba. Ko sai Allah ya taimake ka ka zama mai amana, ba za ka ci amana ba. Wannan taimakon Allah ne mutum kusa. Ya ka sai ka haɗa da Allah ya taimake ka akai, sai ka ga ka samu waɗannan ɗabi'u ka sifatu da su. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne wanda yake sahihi.
Ya ainihin wato sahihi ne, ya kawo shi a cikin wato abin sahihinsa, wanda yake nuna akwai buƙatar musulmi kar ya kasa a gwiwa wajen neman taimakon Allah madaukakin sarki a koyaushe don ya tabbata akan kyawawan ɗabi'u har ya koma wa Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi shine hadisi na ƙarshe cikin hadisin da malam ya tattaro a ƙarshen wannan babi na biyar da yake magana ko kwaɗaitarwa akan kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala ya azurta mu da su da kyawawan ɗabi'u. Sai babi na shida, wanda shine babi na ƙarshe a cikin littafin gaba ɗaya, wanda malam ya yi wa take da babu zikiri wa du'a, babi da zai magana akan ambaton Allah madaukakin sarki, wa du'a da kuma roƙon Allah madaukakin sarki. Abubuwa guda biyu ne wanda dukansu ibada ne, dukansu ana son mu zince su. Azzikir, ambaton Allah iri uku ne ko? Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka aikata, in ka zo aikatawa sai ka tuna a zuciyarka, shin me matsayin wannan aikin, Allah yana so? Sai ka ga in Allah na so, sai ka aikata, to ka ambaci Allah. Duk abin da za ka aikata, da ka zo aikatawa sai ka ga cewa ai Allah baya so, sako ne. Wannan tuna cewa saƙon ne sai ya sa ka daina. Tunawa da kai Allah ya hana, tunawa da kai manzon Allah ya hana, sai wannan sai ya sa ka daina, sai ba ka yi ba, to ka ambaci Allah madaukakin sarki. Mun fahimta? Sannan ambaton Allah nau'i na biyu shine a harshe. Harshen ka kada ya kushe yana ɗanye wajen ambaton Allah madaukakin sarki. A wurin ambaton Allah na harshe, Allah cewa a yi da yawa, saboda harshe dama shine gaba mai sassa, shine gaba mai yin abu da yawa bai gajiya. Mun fahimta? Harshe ne kawai za ka zo kai awa 1, awa 2 kana surutu da shi ko kana abu da shi baka gajiya ba. Amma duk sauran gaban ka ba za ka iya ba. Duk sauran gaban ka sai ne in ka ji sun gaji. In tafiya ne da kafafunka, inda kai tafiya da wasu mintuna za ka ji ka gaji. In sallah ce, inda ka tsaya a wani tsayuwa na minti 10, minti 20, sai ka ji ka gaji da tsayuwa. In ruku'u kai, sai ka ji ruku'u ka gaji. In sujjada, duk wani aiki na gaba wanda ba na harshe ba yana da gajiyarwa da wuri saɓanin shi harshe. Shi yasa a wurin harshe Allah ta'ala wato ainihin in ya zo faɗan ibadar harshe sai ya ce a yi da yawa. Da ya ce wa zakirina Allah, sai ce kasiran ko wa zakirat, sai ce wazkurullaha dhikran kasiran ko, ya ce idza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullaha kathiran. Har a wurin yaki harshe na iya ibadarsa. A nan ma Allah ce ai da yawa, kana sara, kana suka, kana naɗewa, kana kai farmaki, kana kwanto, kana ambaton Allah. Harshe zai iya ibadarsa a kowane hali mutum kana da hayyacin ka. To zikirin lahi kenan. Za mu ji alkhairin yawanta ambaton Allah ga bawa. Duk bawan da yake yawanta ambaton Allah, ni'imar da Allah yake masa tun a duniya ba za ta misaltu ba, bai dai kuma ya koma wa Allah a gaba. Sannan kuma wa du'a, mala ya ce da addu'a. Addu'a ibada ce wacce take wato wajiba. Addu'a ibada ce wajiba. Qul ya ibadi alladhina asrafu, ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, ko ujibu da'wata da'i idza da'an. Sannan a wani ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Maganar addu'a wajibi ne. Duk bawan da kaga ainihin yana dadewa bai roki Allah ba, to a nan Allah ta'ala zai ɗauke shi a matsayin mai girman kai, zai ɗauke shi a matsayin yanzu shi ya wadatu. Allah sai ya bar shi da ƙarfinsa da dubaransa, kuma mutum bai kai labari. Shi Allah Maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci, masu yawan roƙonsa. Ya sa wani wani ke cewa wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah da zaran ka daina roƙonsa sai ya ma fushi. Allah kenan ko dan adam ne, in ka roƙa yau ka roƙi gobe, to shi kuma sai ya fara roƙewa, ya fara ɓata rai. Dan adam kenan, halitta kenan. Amma Allah wanda ya fi so a cikin bayi shine wanda kullum yake kwankwasa ƙofar Allah. Dan naci, Allah yana son dan naci. Haka mun dace, inna la yuhibbul mulhina fi du'a. Kana son Allah ya soka, kana son Allah ya biya ma bukatunka, me yake wahalar da mu? Gajiya. Mu fara mu gajiya ko, amma da za mu doge, ba matsalar da za ta zo tafi ƙarfin ka, sai ga Allah ya kama mu fita. Mun fahimta? Muddin za ka ta kwankwasa ƙofar Allah nan, to ba za a buɗe maka. Muddin za ka ta kwankwasa, ba irin ta halitta ba ne. Mun fahimta? Sannan shi Allah muddin kullum kana kwankwasa, kana fada, Kana zuwa maula a fadarsa, to za ka samu biyan bukatu. Saɓanin ɗan adam, mai yawan zuwa maula a gunsa shine wulakantacce, shine banza a gunsa, shine mara kima a gunsa, shine abun gujewa a gunsa. Wa bunayyu adam ina yusabu yaqdab, dan adam shine lokacin da ake tabbasa lokacin yake fushi, amma shi Allah kuma in an yi roƙonsa a lokacin yake fushi. Mun fahimta, kana son Allah ya yarda da kai, to kai ta addu'a, kai yawan addu'a, kai ta yawan ta miƙa bukatun ka Allah ya sa. Ga waɗannan abubuwa guda biyu abu ne da ya kamata musulmi kullum kada ya rabu su, yawan ta ambaton Allah. Za mu irin nau'uka kaɗan daga cikin da malam ya kawo misalai irin azkar da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda annabi ke yawan ta yi wajen ambaton Allah maɗaukakin sarki. Sannan za mu yi da wasu lafuza na addu'o'i wanda manzon Allah ya yi ko suka tabbata daga gare shi, misalan su a cikin wannan babin insha Allah, cikin hadisin da malam ya kawo. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يقول الله تعالى: أنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. أخرجه ابن ماجه وصححه ابن حبان وذكره البخاري تعليقا. حديثي بك أبي هريرة الله يقرأ مسيدا قال أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, manzon Allah ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, hadisul qudusi kenan, yana daga cikin sigogi na ruwayan hadisul qudusi, a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala, ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih azza wa jalla. Wannan daga cikin sigogin ruwayan hadisul qudusi. Mun san hadisul qudusi ko? Hadisul qudusi bambancin sa da alqur'ani, kamar yadda ma'ana Qur'ani ya zo ta hanyar wahayi, haka hadisul qudusi ta hanyar wahayi. Bambancin su, shi Qur'ani muta'abbadun ne bi tilawati, sannan shi Qur'ani an ruwaito shi ta hanya na tawatur, amma shi hadisul qudusi ana iya ruwaito shi ta hanyar ahad a karɓe shi. Qur'ani kuma ta hanyar mutawatira ya zo gaba ɗayansa. Sannan shi Qur'ani muta'abbadun ne bi tilawati, in ka karanta shi ibada ne. Shi kuma hadisul qudusi wato karanta shi kamar karanta sauran hadisai ne. Mun fahimta? To wanda shi ne bambanci bambance bambance kaɗan daga cikin bambance bambancen sa da Qur'ani ne girma, amma shi ma yadda Qur'ani ya zo wahayi haka shi ma ya zo. Don haka mai Allah ya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah cewa yi a wannan hadisi, ana ma'a abdi ma zakarani. Annan Allah ta'ala ya ce ina tare da bawana muddin bawana na ambatona ko ya ambace ni, wata harrakat bi shafatahu, kuma har labbansa suka motsa da ni da kirana da ambaton sunana da kirana da sifofina. Mun fahimta? Ko da ambatona ta hanyar maimaita magana ta alqur'ani ke. Duk sanda ka zama mai yawan ta karanta alqur'ani mai girma dan Allah, to Allah na tare da kai. Abin da ke duk sanda ka yawanta tasbihi, tahlili, tahmidi, kabbarori da sauran waɗannan azkaran na sunakan Allah, Allah na tare da kai. Kana cewa wayo, Allah zai kawo ma agaji. Mun gane ko? Ba ka nesa da Allah ba, kai nesa da Allah ba. Don wanda yake nisa da Allah shine wanda baya ambaton Allah. Amma wanda yake ambaton Allah dare da rana, safe da yamma, yana tare da Allah madaukakin sarki. In ji wa Allah din a watan hadisi da kudusi. Wata harrakat bi shafatahu, muddin labbansa sun motsa bi don ni, ko ma'ana kiran sunana ko sifata. Mafhum? To lalle yana tare da Allah, na tare da wannan bawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. Da ka ce Allah kaza, to Allah shi ba a sa wasila tsakaninsa da kai. Mun fahimta? Wannan shi ke nuna mana in za ka roƙi Allah kana buƙatar kai kamun kafa da wani daban. Akwai buƙatar wannan? A kamun kafa da zaka shi ne kawai da bauta wa Allah. In buƙata ce zaka mika, to shi kenan kana iya tawassuli da sunan Allah ne, ka kira shi, ka ambaci Allah, ko ka karanta maganganun sa, Qur'ani kenan, ko ka tashi ka yi ibada, ka yi tawassuli da ita kenan, ka roki Allah buƙata. Amma ba ka kama kafan wani daga cikin halittu ba, a babu wannan. Ba wanda aka ce ka kama kafansa don roƙon Allah ba, mun fahimta? Amma za ka yi kamun kafa ta hanyar ka yi wa annabi salati, ibada ne, ce Allah ya biya ma buƙata don wannan ibada ne. Ka karanta Qur'ani ibada ne, ka roƙi Allah ya biya ma buƙata albarka wannan ibada da kai, kai tasbihi, Mun fahimta? Kai kabarori, kai azkare, kai hailala, duka roƙi Allah, kai istighfari, duka roƙi Allah akai. Wannan ibadoji ne wanda in kai su za ka yi tawassuli da su ka roƙi Allah buƙata. Mun fahimta? Da zaran kana yawan ambaton Allah, manzon Allah ya ce a wannan hadisi kursi, Allah ya ce to yana tare da kai. Da zaran labbanka sun motsa, me suka furta? Sun furta Allah, sun ambaci Allah, to Allah na tare da kai. Wannan kadai ya ishe mu gane alkhairi da falalan ambaton Allah. Mun gane jama'a? Wannan kadai ya ishe mu gane alkhairi da ke cikin yawanta ambaton Allah Maɗaukakin sarki. In kana yawanta ambaton Allah Maɗaukakin sarki, to ko yaushe kana ta Allah na tare da kai subhanahu wata'ala, in ji Allah a cikin wannan hadisi na kudusi. Wannan hadisi akhrajahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya fitar shi, sannan Ibn Hibban ya hadisi ne sahihi, sannan Imam Bukhari ya kawo shi wato a cikin taliqin sa, wanda yake nuna mana alkhairi da ke cikin ambaton Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake nuna mana kar ka bushe harshen ka na ɗanye wajen ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Wanda yake dadewa bai ambaci Allah ba, to fa wannan yana nesa da Allah, Allah na nesa tashi shi. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amila ibnu adam amalan anja lahu min azabillahi min dhikrillah. Akhrajahu Abi Shayba wa Tabarani bi isnad hasan. Hadithi daga Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala ya kara masa yadda, qala Mu'adh bin Jabal ya ce ma amila ibnu adam amalan, dan adam bai wato bai taɓa aikata wani aiki ba, ko ka ce ba wani aikin da ɗan adam ke aikatawa wanda an jalahu min azabillah, ya fi tseratar da bawa daga azaban Allah cikin ayyuka, min zikrillah, irin yawan ambaton Allah. Mai hadisi ke nuna mana a dunkule ambaton Allah da nesanta azaba daga bawa. Muddin kana yawanta ambaton Allah madaukakin sarki, to wannan ambaton Allah zai zama garkuwa tsakaninka da azaba ta kabari, azaba ta ranar kiyama, azaba ta jahannama gaba ɗaya. Mun fahimta? Ga hadisin wani da aka same shi talakan talakawa ran tashin kiyama. Za a kinkime shi a kai shi wuta. Allah zai ce a tsaya a yaya. Mala'iku su ce ai ba a same shi da wani alkhairi kwata kwata, bai da alkhairi, bai da alkhairi. Eh, Allah ce ku duba ne. Su ce ya Allah, mun bincika, bai da wani alkhairi da za a daura a sikeli a gwada a ainihin wato bai samu tsira. Allah zai ce a'a, ai akwai wani alkhairinsa. Allah ta'ala sai ya sa a tura wata bidaka, wata ɗan kati haka, wanda wannan ɗan kati wato ɗan ƙarami ne kawai, abin da ke rubuce a cikinsa shine la ilaha illallah da ya taɓa furtawa. Mun fahimta? Ya taɓa furta la ilaha illallah, wannan zikirin da ikhlasi tsakaninsa da Allah. Amma sauran ayyuka duk bai da wani aikin karɓaɓɓe. Sai ya dace kuma Allah ya yarda da wannan la ilaha illallah da ya faɗa, Allah ya karɓa, an ajiye masa. Allah zai ce to ga wannan yayi, aje a gwada. Manzo Allah ce in aka ɗaura wannan la ilaha illallah kalma guda ɗaya, sai ta rinjaye dukkan zunubansa da ya taru, sai ta rinjaye su. A dalilin wannan kalmar sai ya tafi aljanna. Mun fahimta? Sai ya tafi na aljanna. Kisa manzo Allah ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illallah sai shiga aljanna. Ko ƙarshen maganarsa ta zama ambaton Allah, ko yana kabbarori, ko yana tasbihi, duk wani zikiri na Allah, ko yana karanta kamar kulhuwa, wanda shi ma hadisi ya zo a kai, ko yana karanta wani ɓangare na Qur'ani, yana dai ambaton Allah, wanda daga wannan ambaton Allah sai bakin sa ya rim, sai bai sake wata kalmar ba har nan ya fita, ko da ya ƙara wato ɗaukar awowi ko kwanaki, ƙarshen maganarsa in ake la'akari da shi kan bakin ya rufu mai ya furta aka ji eh ambaton Allah yi, daga nan bakin sai ya rufu bai sake magana. To in ya tafi a haka, manzon Allah ya ce aljanna ce makomansa. Wannan yana nuna mana alkhairin ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu aiki da ya tsiratar da mutum daga azaba irin yawanta ambaton Allah. Yawanta ambaton Allah na sa Allah ya so bawa. Za mu ji yadda idan kana yawanta tasbihi da tahmidi, yadda wannan tasbihi naka yake hawa gun Allah, kuma Allah ta'ala ke jin daɗin yin hakan da kake. Allah yana son bawa mai yawanta ambatonsa, mai yawanta kirara shi, mai yawanta girmama shi subhanahu wa ta'ala. Amma bawan da ya shagalta ya mance da Allah, to Allah sai ya manta da shi, Allah sai ya ƙyale shi. Rashin ambaton Allah na nisanta bawa daga rahmar Allah mun sarki.
Kuma dama da rahama ake tafiya ina? Aljanna. Kuma dama da rahama ake kuɓuta daga azaba. Don haka mu yawanta ambaton Allah dare da rana. Shi yasa Allah yake ainihin yabawa bayinsa masu yawan ambatonsa. Mun fahimta? Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yawan ambaton Allah shi zai sa ka gane girman Allah, shi zai sa ka zama mai tafakkuri, mai tunani, har ka gane cewa lalle Allah da shi kaɗai ne ya cancanci duk wata ibada. Amma duk wanda yake mantawa da Allah, zuciyarsa sai ta kekeshewa, sai ta yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya tsare. Daga yawan ta ambaton Allah, manzon Allah ya ce aiki ne wanda ya fi tsiratar da bawa daga azabar Allah na tashin kiyama. Ma'ana Allah ba zai kona mai yawan ta ambata shi ba muddin akwai ikhlasi. Za mu ji hadisi a gaba wani irin ambaton Allah, kai ta faɗin abin da kake so kawai, ko yadda annabi ya faɗa ne. Shi ambaton Allah akwai abubuwan da annabi ya ambaci Allah da su, su za ka yi amfani da su. Mun fahimta? Sannan da irin salon da ake so ka yi, ta haka za ka samu wannan aiki da karɓu mai abu shi ne Allah mu. Domin ya riga ya buga stamp, ya buga hatiminsa na allantaka akan duniya, akan halittunsa gaba ɗaya, cewa daga faran da ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam, to da sallah da zakka da duk wata aikin hajji da ake kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, da duk wani ciyawa da ake kafin zuwa annabi, da duk wani ambaton Allah da ake kan zuwa annabi, Allah ya yi kansu duk kowane samfuri sai irin wanda manzon Allah ya zo da shi, shi kaɗai Allah yake karɓa, shi kaɗai Allah yake so. Mun gane ma'anar inna dina inda la islam? Mun gane ma'anar wa ma atakum rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu? To wannan shine ma'anar ke. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yana nuna mana ambaton Allah na daga cikin ayyuka waɗanda suke nesanta mutum daga azabar Allah subhanahu wataala. Zaka dan uwa, kar mu zama shagalallu, kar mu zama rafkanannu, kar mu zama waɗanda shaitan ke wato ribauta ko rabauta, wato ribatan lokutansu. Wannan lokaci namu abu ne mai tsada, kar mu bari mu hasararsa. Allah ka tsare mu da asarar lokaci da asarar dukkan duniya da lafiya. Hadisin Imam Ibn Abi Shayba ya fito da shi da Imam Tabarani kuma da isnadi mai kyau. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma jalasa qaumun majalisan yazkuruna Allah fi illa hafathum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man 'inda, akhrajahu Muslim. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma jalasa qaumun majalisa, mutane ba za su zauna a wani majalisi ba wanda wannan majalisin abin da ya ajiye su shine ya zikurun Allah, suna ambaton Allah fihi a ciki. Muddin Allah suke ambato bisa tsarin ambaton Allah, bisa tsarin da Allah yake so a ambace shi, illa hafatumul mala'ika, face Allah ya musu waɗannan abubuwa. Na farko, Allah zai turo mala'iku zo su kewaye su, su lulluɓe su da fuka-fukansu, su zama musu kariya, suke ba su kariya da garkuwa. Ɗaya kenan ko. Wa gashiyatuhum rahma. Me yasa mala'iku za su lulluɓe ku? Saboda me? Kuna ambaton Allah. Wani hadisi ya bayyana majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fi ma bainahum. Sai aka kawo wannan ƙarshen ruwaya: mutane ba za su taru a wani gida ko wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Ɗakunan Allah a ban ƙasa shine masallacin. Suna karanta Qur'ani, suna ambaton Allah, suna karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, face gashiyatu na hafatuhumul mala'ika, mala'iku sun zo sun kewaye su. Mun fahimta? Sannan wa gashiyatuhum, bai saboda riba, saboda yarda da abin da kuke, sai Allah ya sa mala'iku su sauko su kewaye. Sannan wa gashiyatuhum rahma, rahmar Allah za ta lulluɓe waɗannan mutane. Kowa ka gan shi a natse, kowa ka gan shi ainihin bai da wani tashin hankali, hankalinsa a kwance, saboda yana jin maganar Allah ko yana ambaton Allah ko yana sauraron ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai kaga ya samu nutsuwa, rahmar Allah ta lulluɓe shi. Wa zakarahumullah fi man inda. Uku da ƙari, duk sunan wanda ya zo ya zauna ɗaya cikin ɗakunan Allah yana sauraron maganar Allah da ta manzonsa, za a rubuta sunansa, a sa ainihin cewa wani ɗan wani, wato ainihin yana cikin waɗanda suka ambaci Allah a yau ko suka zauna inda ake ambaton Allah a yau a gurin da abu. Sa sunanka ko ambaton sunanka, Allah ya ambaci sunanka da kansa. Zakarahumullahu fi man inda, Allah ne da kansa zai ce wa mala'iku ga bayina da wane da wane da wane da wane sun zauna suna ambatona, suna sauraron ambatona.
Wannan ba karamar daraja ba ce, ko ba ka ba ne? Ba karamar daraja ba ce. Yanzu ko gwamna ne wanda ɗan adam ne irin ka, ba abin da ya bambanta illa wannan kujera da yake kai ko a duniyance, shi ma iya duniya ne. Ya ce ya zauna da kwamishinoninsa, sai ya kira sunanka ya ce ina son wane dan wane nan, wane kaza ne, wane yana da muhimmanci a gona, a bashi kulawa. Za ka ga daban kuke, za ka ana kamun kafa da kai, za ka kwamishinoni suna biyowa ta hannunka saboda ka musu hanya su samu wani abu a hannun gwamna, ko ba ka ba ne? Saboda gwamna na yawan ambaton ka, gwamna na son magana ka, ko ba ka ba ne? Akwai waɗanda su ba sa gwamnati, amma ana kamun kafa da su saboda wanda ke riƙe da ragamar yana sauraron maganar su, yana son su. Akwai irin su a kowane tafiya, akwai irin su. To sai a ce yau gashi Allah ya ambace ka da kansa, ya ce wane dan wane, kuma wa Allah yake gaya wa kai, wa Allah yake ba wa labarin ka? Mala'ikunsa. Mun fahimta? Mafi kusancin halitta kusa da shi, halittar da ba ta sako, mafhum, mai cika umarnin Allah. To wannan ba karamar daraja ba ce. Kuma wannan ambaton Allah mun faɗa, ko dai ka zauna kana sallah, kuna sallah a wuri, ko kuna karanta Qur'ani da masu karatu da masu karantarwa, ko kuna sauraren karatun Qur'ani, ko kuna sauraron karatun abin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da shari'o'in Allah, duka ambaton Allah ne. Wannan darajar, wannan alkhairi kuma ana samun sa a inda aka taru, wato a irin waɗannan wurare, wanda yake nuna mana alkhairin ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimta alkhairin ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Karanta Qur'ani na cire damuwa, yana tafi da matsala. Haka sauraron Qur'ani, haka sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dai wata gida yanzu kana cikin wata matsala, amma yanzu ka zo ka zauna da kai tsam kai shiru, kana ta sauraron ana cewa annabi ya ce kaza kaza kaza. Wannan saurari sai ya mantar da kai damuwar ka ta ɗazu da kai ta fama da ita. Mun fahimta? Sai ya taimake ka wajen me? Danne zuciyarka. Sai ya taimake ka wajen sauƙaƙuwar wannan matsalar, saboda za ka ɗauki wannan matsalar tun da duniya ce, ashe mai sauƙi ce, bai kamata ka ɗaga hankali ba. To wannan yana daga cikin alkhairan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisin Imam Muslim ya fito da shi. Za mu tsaya kan wannan hadisi ba sai darasi na gaba insha Allah, sai mu tashi kan darasi bai ko abin da muka ni da ba mu da kai ko da gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.